Lafiya, a halin ba ta da lafiya kuma kafin Ramadan ma ta sha azumi ƙwaya shida ko?
A cikin Ramadan ɗin farko.
Ko a cikin Ramadan ɗin farko na wannan watan ta sha azumi ƙwaya shida. So kuma da ta sha azumi ƙwaya shida, sai ya zama an je likita ya duba ta, an ba ta magani. Da likita ya gwada ta, yi ba ta magani, sai zama maganin tana sha. Shin wannan shan maganin zai iya sa ta sauke azumi ko ba zai iya sawa ba? Wannan ina gabani ne zan ba da fata wannan ba. Shi likitan idan musulmi ne, shi ya kamata a tambaya cewa jinyan nan za ta iya, in ta sha magani lokacin sahur, idan ta sha ba za ta sake shan magani ba sai lokacin da ya zama lokacin an sha ruwa. Ma'ana zai iya yiwuwa ta sha magani sau biyu a yini, daga lokacin da ta yi sahur ta sha, ba za ta sake sha ba sai kuma lokacin da ya zama a lokacin buɗe baki, shi ma ta sha magani. Idan likita ya tabbatar da cewa shan magani sau biyu ya ishe ta, daga lokacin sahur zuwa lokacin shan ruwa zai iya isarta, kuma ya tabbatar musu da cewa za ta iya zama lafiya, za ta iya zama lafiya tana yin azuminta ba matsala, to shikenan sai ta yi azuminta. Amma matuƙar in ta daina shan maganin zai da rana zai iya zama mata matsala, ko kuma in ta sha magani lokacin sahur ta kuma sha magani a lokacin da ya zama lokacin buɗe baki, wuninta da yunwa zai iya zama mata matsala ko wuninta.